Na amsa bisa kiraye-kirayen mutane, kuma in Allah da za a wakilci Rogo da Ƙaraye in Allah ba dama a wannan karan.
A wace jam'iyyar kenan, Right Honorable?
Jam'iyyar NNPP.
Masha Allah.
Wacce mutane suke laƙani da mai kawo marmari.
Masha Allah.
Insha Allah.
Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku.
Mai girma Honorable, za mu so mu ji cikakken sunanka kamar yadda tambaya ta gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Abdullahi Sani Rogo.
Masha Allah. Honorable Abdullahi Sani Rogo, za mu so mu ji cikakken ko kuma a taƙaice tarihinka a siyasance.
A siyasance?
Eh.
Masha Allah. To, na farko dai tarihi na ba zai cika ba sai an san daga inda nake.
Na.
Ni haifaffen garin Rogo ne a cikin ƙaramar hukumar Rogo, a tsohuwar ƙaramar hukumar Ƙaraye kuma tsohuwar ƙaramar hukumar Gwarzo. An haife ni a 1959 January, kuma na yi karatu na Muhammadiyya da kuma na firamare duk a Rogo. To, daga ƙarshe, tun da cewa aka yi in ba da tarihi akan siyasa ta, bayan na ɗan yi aikin gwamnati, bayan na kammala karatuna na digiri akan kimiyyar siyasa, political science, a ABU Zaria a 1900, na gama 1983.
Haka.
To, daga nan na zo na yi aiki a gwamnati, na yi aiki a kamfani. Daga ƙarshe al'umma daga ƙaramar hukuma ta suka zo suka neme ni da in zo in tsaya musu takara a wannan lokaci ta shugaban ƙaramar hukuma. To, bayan na tattaɓa iyayena da sauran abokan arziki, aka amince in zo in yi, na fara shiga siyasa a wannan lokaci a 1996.
Ya rage saura shekara 3 kenan a shiga dimokuraɗiyya tsundum.
A lokacin na.
Na.
To, na zaɓen farko da aka yi ba Allah bai bani nasara ba.
Haka.
To, aka zo zaɓen 'yan majalisar jiha, a nan Allah sa na ci zaɓe, amma ba mu fara aiki ba saboda mutuwa Abacha, aka soke harkar siyasa gaba ɗaya.
Na.
To, bayan wannan da aka dawo da harkokin siyasa a 1999, na sake tsaya takarar shugaban ƙaramar hukuma, kuma Allah ya bani.
Alhamdulillah.
Ne shugabancin ƙaramar hukumar Rogo. Bayan na gama, muka zo muka ci gaba da harkar siyasa, muka shiga siyasa ta tare da Malam Shekarau ya shigo cikin siyasa ya same mu, aka ci gaba da gwagwarmaya, Allah ya bamu nasara.
Haka ne.
Bayan an yi nasara, aka naɗa ni kwamishina na ƙananan hukumomi a zango na farko. A zango na biyu aka naɗa ni mai ba da shawara akan harkar siyasa shi mai girma gwamna. Bayan wannan aka zo aka shiga kuma wata gwagwarmaya ta takara. Na yi takarar sanata ta Kano ta Kudu karo na biyu, ɗaya a ANPP, ɗaya a PDP.
Na'am.
To, zuwa yanzu kuma ina takara ta majalisar tarayya, wacce nake fata insha Allahu na amsa bisa kiraye-kirayen mutane, kuma in Allah da za a wakilci Rogo da Ƙaraye in Allah ba dama a wannan karan.
A wace jam'iyyar kenan, Right Honorable?
Jam'iyyar NNPP.
Masha Allah.
Wacce mutane suke laƙani da mai kawo marmari.
Masha Allah.
Insha Allah.
Mai girma Right Honorable Abdullahi Sani Rogo.
Na'am.
A baya ka riƙe mukamai a gwamnatance, ka san kuma yadda mulkin gwamnati yake da kujerar gwamnati baki ɗaya. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wato KAN za ta so ka faɗa wa 'yan Najeriya a taƙaice nagarta da ayyukan alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ko da yake ba ku haɗu a siyasa a jam'iyya ɗaya ba a baya, amma ka san shi ya san ka, duk da kuna da mabambantan jam'iyyu, amma yanzu kuma jam'iyya ɗaya ta haɗa ku.
Na'am.
Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wato KAN za ta so ka faɗa 'yan Najeriya a taƙaice nagarta da ayyukan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da ya yi ɗan majalisar tarayya ko kuma gwamna da kuma minista a tarayyar Najeriya.
To, duk da yake za a yi la'akari da takaitaccen lokacin da ake da shi.
Na'am.
To amma faɗan nagartar jagora Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai lallai ɗan siyasa ba, kuma ba sai lallai wanda suka haɗa jam'iyya ɗaya ba. Wani abu ne bayyananne wanda ke sananne, wanda kowa ya sani, sai dai ko mutum ya ƙwange ya ƙi faɗa. Amma tun lokacin da Allah ya haɗa mu muka yi aiki tare a matsayin 'yan jam'iyyu daban-daban, ina gwamna, ina shugaban ƙaramar hukumar Rogo, a lokacin muna da jam'iyya daban-daban, ina ANPP, yana PDP. Amma ko a lokacin kowa yana ganin nagartar kowa. Domin ba zan manta ba, akwai lokacin da mai girma gwamna ya je ƙaddamar da wata hanya da zai yi daga Rogo zuwa Falgore. Ba zan manta ba, shugaban jam'iyya na wannan lokacin, a Yusuf Kutama, da ya ga aikin da na yi a lokacin yake cewa wannan chairman na wannan ƙaramar hukuma shi yana da yaƙini ba ɗan jam'iyyar ANPP ba ne, ɓatan hanya ne, shi ya kamata a ce ɗan jam'iyyar PDP ne.
A wannan lokaci.
Eh, jam'iyyar da gwamna yake a ciki. To, alhamdulillahi, wannan na ganin kamar wata shaida ce ta nagarta.
Ba shakka.
To ni kuma a lokacin duk da yake ba tsaurin ido aka yi ba. Amma dai ni ma ina ganin kan cewa shi ma a lokacin PDP ba ta ce da shi ba. Nake cewa nema da mai girma gwamna zai gane da jam'iyya ta ya dawo saboda irin nagartarsa. To aka dai raha. To Allah cikin ikonsa an yi ta ƙoƙari ta yadda za a zo in zama tuna ba jam'iyya ta na dawo jam'iyyarsa, Allah bai kaddara ba. To a wannan falon da muke firar nan na tara waɗanda muke siyasa tare da su, muka yi shawara bisa wasu dalilai kan cewa mu je mu tuntuɓe shi saboda wasu irin siyasa a lokacin take faruwa a jihar Kano. Na kan cewa muna da sha'awar mu mu'amala da shi. Muka je Abuja muka same shi, ba mu lokaci. Wallahi a lokacin yake cewa da turanci ya ce, "Abdullahi, this is a great news for me." A cewa ka zo mun haɗu da kai a yau.
Labari ne cikakke.
Mai daɗi kuma.
Eh, mai daɗi.
Wannan a ce duk tuni muke ta buƙata Allah ya haɗa mu, sai yau Allah ya haɗa mu. Saboda haka ni wannan labari ne mai gamsasshe a gurina.
Dama a baya kun gamsu da juna duk da kuna da mabambantan ra'ayi.
Wannan shine dalilin ai. Wannan shine dalilin. Kawai dai Allah bai kaddara haɗuwa ne sai yanzu, saboda komai na Allah shine daidai. Saboda haka komai kake ƙoƙarin ka yi, in ka ga bai yiwu ba, kai haƙuri, lokacin in ya zo sai ga yi.
Ba shakka.
Sai a lokacin Allah ya kaddara kan cewa haɗuwa za ta zo kuma aka haɗu. Kuma ina son tabbatar muku tun daga lokacin zuwa yau da muka haɗu da mai girma gwamna, wallahi ba wanda yake da na sani na haɗuwa. Kowa yana murna, ana girmama juna, ana mutunta juna, ana ganin mutane da kima. To ni abubuwan da zan faɗa, kamar yadda nace, ba lallai sai mun haɗa jam'iyya mutum zai faɗi waye Dr.
Rabi'u Musa.
Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma haɗuwa a jam'iyya ta ƙara matso da ni kusa. Na ƙara gane waɗansu abubuwa sama da ma da na sani a da, kuma na nagarta.
Masha Allah.
Ba zan tsawaita ba, zan faɗi abubuwa da yawa ba, amma zan faɗi abubuwa kaɗan, uku ko huɗu. Wannan na tabbatar duk wanda aka faɗa ba wanda zai wani musu akai.
Haka ne.
Na farko dai kowa ya san undisputably cewa wani mutum ne wannan Allah ya bashi kishin al'umma.
Wato ba ja.
Ai babu. A dai a magana ta kishi, wala babu.
Masha
Kowa ya gamsu da wannan. Kuma bisa irin ayyuka da yake yi da fita da yake yi na tattaɓa al'umma a jiha ma wacce ba ta Kano ba, a waje, saboda ganin mutunci da kima na mutanen al'umma sun wato ba ta wazartar da su ba. Ba wanda yake haka a Najeriya irin shi. To saboda haka wannan kishin, tun daga lokacin mutuwar Aminu Kano ba mu ga irin wannan kishin ba sai yanzu. To na ɗaya kenan. Na biyu, kowa zai ga maka ya ce Kwankwaso maƙaryaci ne, ƙarya yake, kowa ya shi. Amma kar mu manta, mu 'yan siyasa gani muke ƙarya ita ce ado. In baka iya ƙarya a siyasa ba, kamar ba ɗan siyasa ba ne kai. To shi bai iya ta ba. Kuma wallahi duk wanda zai mu'amalar ya san Kwankwaso ba zai mai ƙarya ba. Saboda haka kenan ya ɗauko ta aƙida wacce zaka iya dogara da shi.
Ba shakka.
Zaka iya dada duk abin da ya zo da shi. Tunda mutumin da zai ma ƙarya ba, musulmi sun sani cewa ba a karɓa hadisi a gurin duk mutumin da aka san maƙaryaci ne, kuma ko ƙarya take ko yaudara. To haka kenan shi a musulunce ma an tabbatar da cewa mutum ne mai nagarta wanda yake ya kamata ya zama jagora a bi shi. Wannan abubuwa guda biyu kamar yadda na faɗa, ba wanda ke zai musun su. Na uku, wato ba shi da tsoro. Ita kuma siyasa yawanci abin da ke hana mutane yin abin da ya kamata shine tsoro. Ba wannan nufin wai tsoro na ai rigima ko ai zage-zage ba, wani nake nufi ba. Tsoro akan abin da ita so zai yi na gaskiya zai taimaka al'umma. Sannan kuma ya zama to kanta yana jin tsoron wai wani abin da wani zai zo ice. Shi dan ya tabbatar da abin da zai taimaki al'umma kuma gaskiya ne, to ba zai yi tsoron fasa wannan abin ba. Kuma mun gani da yawa a Kano.
Wanda an yi su kuma alheri ne ga talaka, alheri ne ga al'umma. Amma idan da ba mai tsoron ba ne, in an taso daga hargi sai ya koma baya, kuma an koma baya al'umma sun yi asara. To shi ba wannan tsoron.
Ba shakka.
Sannan na huɗu shine wala ba zai yaudare ka ba. In dai ka ji an ce an yi kaza da shi, to ka je kwanta, ka je kwanta, baka tunanin kan cewa wani abu zai biyo baya. Kuma mafi akasarin 'yan siyasa, ba wai manya-manyan da kuke tsammani da suke rufe muku ido da ko addini, eh? Ko da wata cika na wani, to duk ƙarya ne. Mafi akasarin su mayaudara ne. Abin da za a yi da kai ba shi za a yi bayan idonka ba, amma wallahi ba Kwankwaso ba.
Haka ne.
Mun tabbatar da wannan, kuma kowa ma san da wannan.
Masha Allah.
Saboda haka na ƙarshe shine jajircewa. Ni ban taɓa ganin ɗan siyasa, wallahi nake ga maka, ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda yake ba harkar siyasa da al'umma awa 24 sai Kwankwaso. Yana da lokaci na iyalinsa da baccinsa kalilan, amma mafi kowa ya san Kwankwaso ya san wallahi yau za ku gama meeting da shi ƙarfe 3. Idan akwai program da safe ƙarfe 7, za ka zo ƙarfe 7 ɗin ka tada shi a hoto. Kuma idan aka fara tattauna al'amura, to ba zai tashi ba sai an gama. Kowaye, kowane irin abu ne, sai ya tabbata an gama wannan abu, ba zai ɗaga kafa ba. Saboda haka shi mutum ne da yake aiki ba dare ba rana.
Masha
Yana da wani jajircewa, abin da sa a gabansa sai ya tabbatar da shi. Kuma one of the clear examples, Yawwa, of his seriousness in anything shine ɗauko jam'iyyar ta ANPP.
Ɗaya daga cikin misalai. Wato hakikance damar da ya sa lalubo wannan jam'iyya.
Ai, Babu wani shugaba da iya fuskantar wannan ƙalubalen irin shi. Ya zama to kan cewa jam'iyyu masu ƙarfi a Najeriya da NN da ya take suna wannan ta mai mulkin nan APC da ita adawarta babba ta adawarta PDP. Mutumin da zai iya tsinke jikinsa daga nan ya zo ya kalubalance su, ya kafa jam'iyya tashi ta kansa, ya tinkare su, wala ban gaishe ba a Najeriya.
Lallai ya cika cikakken jarumi.
Ya cika Sosai kuwa. Saboda haka ya zo aka kafa jam'iyya wacce kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta cika duk waɗansu sharaɗa da wacce za ta ce a jam'iyya ce ta ƙasa.
Masha Allah. Masha Allah.
Kusan duk a jihohin nan na Najeriya babu inda ba zai ɗan takarar gwamna ba, babu inda zai ɗan takarar sanata ba.
Kuma a ƙanƙanin lokaci ta fito.
Ai shi nake ga maka, that's the beauty of it. A cikin ƙanƙanin lokaci ya samu damar yi wannan, wanda zai wahala in ba mutum ba jajirtacce ba ne. Kuma bari an ga maka, duk ana cewa ba a iya kafa jam'iyya ta karɓi da sauran sai da kuɗi. To shi goodwill shine kuɗinsa. Goodwill.
Kyakkyawan manufa.
To saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci ba ko sisin kwabo ya samu jam'iyya kuma ya kafa ta wannan yaduwar. Saboda haka da ganin wannan an san kan cewa jarumi ne jajirtacce. Saboda haka duk waɗannan abubuwa na faɗa kamar guda biyar, waɗansu abubuwa ne da mutane za su shaida wanda babu wani zancen ta babu a cikinsu. To 'yan Najeriya idan suka sami irin wannan bawan Allah, ina tsammanin kan cewa kakarsu ta yanke saƙa.
Masha Allah, Right Honorable mai girma ɗan majalisar tarayya wanda muke fata a kakar muna fata ta shekara ta 2023, wato mai girma Honorable Abdullahi Sani Rogo. Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network, wadda take taken KAN kuma take da tasha a YouTube, za ta so kuma da masu kallon mu za su so wato su ji a gida kenan, su ji wani irin ci gaba kake ganin ƙasar Najeriya za ta samu idan har Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗare karagar mulki a shekarar muna fata ta shekara 2023.
To a cikin layi ɗaya ko biyu shine duk mutumin da yake so ya ga yadda Najeriya za ta koma idan Allah ya kaddara ya ba Rabiu Musa Kwankwaso damar shugabancin ƙasar nan, shine ko ya karanta, ko ya zo da kansa, ko ya nemi wani ya bashi labarin yadda Kano take a lokacin da ya samu dama na shugabancinta, yadda ta koma. To wannan shi zai ba kowa amsa da kan cewa yadda Najeriya za ta koma. To amma idan ana buƙatar ɗan bayani, shine kan cewa lokacin da yake gwamnan jihar Kano, kowa ya yarda da kan cewa jihar Kano ta ci gaba, kuma ba shaida ce ta mutanen Kano ba, shaida ce ta waɗanda suka fito daga cikin da sauran jihohi na ƙasar nan waɗanda sun zo Kano suke ba da shaida kan cewa Kwankwaso ma'aikaci ne, abin da suka gani da idonsu. An sami shaida daga hukumomin tsaro lokacin da ake ta rigingimu mana rashin tsaro Ba mu san irin dabarar da hikimar da i ba Allah ya bashi dama wannan abun bai yawaita a Kano ba.
A Najeriya. Masha Allah.
A tattalin arziki na jihar Kano, kowa san kan cewa ya daga daga inda yake. Matasa, musamman akan bangaren ilimi da ba da sana'o'i, wannan ina ganin kan cewa kamar shine ɗaya a Najeriya. Kuma wannan duk shaida ce da aka gani bayyana na ba wani abin da zaka ce tatsuniya ko almara ba.
Haka ne.
Abin da ya bayyana ne. Dan talaka wanda a ƙauye yake, watakila sai sun ɗaga kai sama in sun ji ƙarar jirgi za su ga jirgi. Ba su san airport ba, ba su taɓa ganin jirgi a ƙasa ba. Amma ɗaya daga cikin irin wani 'ya'yan da yawa a Kano sun zama matukan jirgin sama saboda irin kyakkyawan tsarinsa da tausaya al'umma na ilimi. Kuma mutane da yawa daga cikin wannan na ga maka wanda ba su taɓa zuwa airport ba, sun zo airport, an ɗauke su an kai su waje, sun je sun karanto likito, abin da karatun likita. Ni ina da shaida, akwai a mazaɓar da na wato ana ce da ta Roma, cikin garin Rogo take, ita ce mazaɓa ta Roma. Akwai wani ƙauye da ake ce da shi 'Yan Madaka. A 'Yan Madaka, ina so in tabbatar maka, ban tsammanin akwai wanda yake yayi karatu da zai samu albashi da ya kai na 50,000 a wata ba. Amma a nan aka ɗauko wani yaro aka kai shi Turai, ya je karanto karatun likita. Shi kuma saboda kishin da Rabi'u Musa Kwankwaso ina da shi, shi ma ya koma ya kishi ƙasa. A magana da muke a yanzu, a yau in kuna da buƙata ku je ku gani, ya kafa asibiti a wannan ƙauyen nasu. Ina taimakawa mutane ba ƙaramar hukumar Rogo ba, har daga Kaduna da Katsina na zuwa wannan ƙauyen. Ina kula da su, ina ba su magani a matsayin shi na likita. Kuma wannan duka irin tsari ne da tarbiyya ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka abu ne wanda yake ina da faɗin da ba za ka tsaya kai ta bayani ba. Amma dai hakikatan an san kan cewa mutum ne yake wanda yake idan zai samu dama a shugabancin ƙasar nan, wato it's very easy for him to transform Nigeria from what it is now to a better position.
A sauƙaƙe.
Saboda haka ni gani
Wato ma'ana dai zai gyatta Najeriya a cikin ƙanƙanin lokaci a sauƙaƙe.
ta hau kan tsari kuma.
A ta hau kan tsari.
Sosai da gaske. Saboda shi ba abin ba wahala zai mai ba. Ina da dama, ina da tsarin hannu. Ya riga ya gwada lokacin da i gwamna na farko, yan kurakuran da i da ya zo gwamna na biyu sai ya ƙara gyarawa. Saboda haka ina da foresight, ina da good plan for the country, ina da duk abin da kake bukata, ingredients for development, ina da su a hannu ne. Ana samun dama to ɗora Najeriya za a yi a zaman tokan cewa ba matsalar rashin tsaro, magana tattalin arziki ya inganta.
Dama a baya ya rike ministan tsaro.
To ya rike ministan tsaro. Ya zama to matasa sun samu abin da suke yi. Duk wani rigimin da ake yi, wallahi da ake ga maka, duk rigimin da ake yi na rashin daɗi a ƙasar nan daga gindin matasa ne. Kuma matasan rashin abin da za su yi ne. Amma idan aka samu tsari na ilimi, aka samu tsari na ba su gudunmuwa na su sana'a ko su yi wani aiki, duk wanda matsalar babu.
Wato kana nuna masu kallon mu a gida cewar Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da duk sinadaran da ake bukata na gyaran Najeriya.
Certainly, da gaske ina da su. Kuma wannan ba magana ce ake ta siyasa ba, magana ce ake yi ta gaskiya.
To za mu koma karamar hukumar Rogo inda ka bullo, mai girma Honorable Abdullahi Sani Rogo. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network za ta so ta ji, a matsayinka na ɗan takarar ɗan majalisar wakilai daga Rogo da Ƙaraye. Idan Allah ya sa ka kai ga nasara a kakar muna fata, wani irin tanadi da ayyukan alkhairi ka tanadarwa yankinka da kuma al'ummar jihar Kano ma a takaice?
To wani tambaya sai dai in faɗa in dan ku kuke so ku sani.
Na'am.
Yau amma in dan ƙaramar hukumar Rogo da Ƙaraye ne, su sun sani, ba sai an ga musu ba.
Duniya muke so ka
So sai dai in duniya take so ta sani. To alhamdulillah, a nan ma din ba tare da girman kai ba. Lokacin da aka samu dama, Allah ya bamu dama, ya taimake mu, ya riko da hannayen ya mana jagoranci. An yi duk abin da baka tsammani a ƙaramin hukuma, kuma ba Rogo ba, har Ƙaraye. Kuma da aka samu dama ta kwamishina, a nan ma abubuwan da aka yi, ina tsammanin shine ɗaya daga cikin dalilai da yau I am in active politics for 23 years.
Wato kana cikin siyasa tsawon shekara 23.
Active politics. For 23 years. Amma ban duk da irin bakin jini da batawa da 'yan siyasa suke wa al'umma da rashin abin da ake ganin arziki, ni har yanzu Mutane bayan shekara 23 ɗin nan su suka sake jawo da ni cewa in zo in tsaya a takara, domin suna ganin watakila ni ne zan iya musu abin da waɗansu ba su yi a baya ba, musamman tsakanin Rogo da Ƙaraye.
kana tare da al'umma.
Abubuwan da aka yi a baya ne suka jawo su. Kuma alhamdulillah, ina so in tabbatar maka ne a rayuwata ban taɓa neman siyasa, ban taɓa neman takara ba, kuma kowa san wannan. Kuma wallahi duk wani abin da ka sani zan iya saki, ko menene zan iya saki don ci gaban jiha gaba ɗaya.
Musamman tunda al'ummar ka ce ta jawo ka ciki.
Kwarai da gaske.
Masha Allah.
So wannan ma da aka zo, su suka zo suka ce suna bukata a dawo, a yi haƙuri da abin da ake a harkar sanata, a dawo, su suna da bukata ta anan. Ni kuma na riga na ga musu kan cewa ba wai sanata ko ni ba shine a gabana ba. Idan buƙatar su in zo in kansila, shi zan zo in yi. Kuma wallahi da gaske nake, babu abin da ya bambanta wani kansila da shugaban ƙasa ne a gurina. Tunda dai abin da ake bukata kai serving ɗin al'umma ko? To a duk level ɗin da ake ganin ya kamata ka zo ka yi. What is the problem there?
Babu wata matsala.
Saboda haka ni shi nake ganin an jawo ni an ce zo in yi. To amma nake so na farko, tunda kuna so a faɗo ɗansu abubuwa, ni a ƙaramar hukumata da Ƙaraye akwai dam. Wannan abin da ina ci min tuwo a ƙwarya sama da shekara 30 da yin dam ɗin nan, kuma kowa ya san ruwa shine tattalin arziki, amma ana misusing, ba abin da ake da shi. Ana sa mai ido, babu abin da ake da shi na wani zai tallafa wa al'umma gurin nan, sai dai kawai a garuwan wanda ba dan haka aka yi shi ba. Saboda haka idan Allah ba da dama, tun da yake harka ce dama ta federal government ba ta state ba, to idan Allah ba da dama, duk abin da za mu yi wannan shi zan fara tsayawa tsayin daka magana za a yi channelizing, wato a zo a yi sa channels.
Za a masa gwadabe.
Yau a wannan ƙananan hukumi guda biyu wanda ke duk wanda yake so ya nemi arziki ga hanya na kai, ba ina gama ƙaramar hukumar Rogo ba da Ƙaraye, wallahi waɗansu ƙananan hukumar dole sai sun tashi sun hijira sun koma wannan gurin, in dai aka yi ƙoƙari aka yi wannan, domin arziki ne zai bayyana a gurin yadda za a amfani da ruwa. To wannan shine buri na farko, shine abin da ke ci min tuwo a ƙwarya, yake kuma damuna. Ga arziki a fili muna gani, amma muna zama cikin talauci. So ina ganin kan cewa this will be my first assignment.
Wannan shine kudurinka na farko.
In dai Allah ce miki an yi wannan. Na biyu shine kan cewa za mu tsaya tsayin daka mu ba da gudunmawa da taimako na harkar ilimi. Saboda siyasan nan an jarraba ta, an yi ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba. Ɗaukar 5,000 ka ba wancan, ɗaukar 10,000 ka ba wancan, ba shine matsala ba, shine warware matsala ba. Amma kamar yadda nace, shi mai girma gwamna, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba shi da tsoron ɗaukar abin da ake cewa bold steps. Bold steps.
Mataki
Yau wani
babban mataki
na wato na wanda ake ganin ba zai yiwu ba saboda waɗansu dalilai. To mu muna ganin za mu iya haƙuri, ko me za a ce da mu, mu dage mu ga mun yi abubuwa da za a taimaka wa matasa, ko suna so ko ba sa so. In mun san alheri ne, musamman harkar ilimin nan, mu tsaya mu ga inda za a yi daga can Abuja, in akwai makarantu da za a kawo, inda akwai waɗansu abubuwa da za a kawo wanda ke zai taimaka ilimi, za mu yi ƙoƙari mu kawo su. Mu kuma abin da za mu iya daga aljihunmu da wanda Allah zai ba mu dama, to za mu yi mu tabbatar da kan cewa an gyara makarantu, an inganta yadda ake karantarwa, kuma an agaza wa 'ya'yan talakawa da wanda ba su da ƙarfi sun tafi sun yi karatu. Wannan shine muke ganin za mu tsaya tsayin daka akan wannan. Na biyu kuma za mu tallafa wa matasa. Ni na ce matasa, ba wai ina nufin matasa maza ba kawai, a'a, maza da mata. Domin gaskiyar magana shine, in politics people are forgetting about women. Kullum magana ake ta wanda ake gani a fili, su mata suna gida ba a ganin su. So in an ce za a ba da wani gudunmawa, za a taimaka wa matasa, sai ga maza ne. Amma mafi akasarin ƙarfin tattalin ɗaukar nauyin al'ummar hannun mata take. Lokacin da shugaban ƙaramar hukuma, ina na tarihi, ka je ka gani. Haka na riƙa sayan awakai, tunda mu ma a ƙauye abinda mata suka fi shine kiwo. Haka na riƙa sayan awakai guda biyu da ɗan bunsuru guda ɗaya ina ba kowace mace. Har yanzu akwai wani Allah ya ɗora masa, ya ɗorar da arzikinsa har zuwa yanzu saboda wani abin da aka yi a ƙaramar hukumar Rogo. Saboda haka mata sun amfani da, maimakon a ce an sai wani wai abin taliya, taliyan nan kana karɓa za ka je ka sayar. Saboda haka amma mu sai muka yi abin da menene matan suka shi ne abin da suke so. Saboda haka a ƙaramar hukumar Rogo da Ƙaraye za mu tsaya mai nazari mu ga wace sana'a, hanyar da za a ba mata sana'a da za su yi, musamman irin zamanin da ake yin awara. Za mu ɗan ƙoƙarin ka ga a sai kamar ɗan buhu na waken da mai da ɗan kuɗin da za ta yi kaza da ɗan kayayyakin ta, a haɗa mata a ce ta je ta sana'a. Haka kuma harkar irin su kuli-kuli da ake yi. Tunda mu a ƙauye yanzu ana yi. Kaga yadda za ka sai gyaɗa buhu ka da waɗansu abubuwa ka ba ta je ta kuli ta man gyaɗa ta zika ta riƙa sayarwa. To za mu tsaya mu tallafa mata da gaske, musamman matan aure da suke da 'ya'ya da kuma marayu da suke da su. Za mu tsaya mu tallafa musu mu ga rayuwarsu ta inganta. Sannan kuma su matasan, harkar kafintoci ce duk na a lokacin na lokacin gama mun tara kafintoci da masu walda da masu teloli, mun ba su kayan aiki da jari a wani lokacin. To wannan karan ma shi za mu tsaya Rogo da Ƙara mu tabbatar da kan cewa mun yi wannan. Babu ruwanmu da wanda za su riƙa mu a baya suna cewa ba za ka sake ba don mu a ba su ₦5 ko 10, ba za mu damu da wannan ba. Dama kamar wani gwamna da yake, I think one of the governors in Lagos, da ake cewa wannan abubuwan da kake yi, ba ka ganin in ka dawo mutane za su yi ka maimaita saboda wani aiki?
Ɗaya daga cikin gwamnonin da suke a Lagos.
Ai daƙiƙi ne yake maimaitawa.
So I don't bloody care whether people return me back or they don't. Amma dai ruwansu ne su ga abin da aka yi, su yanke kansu hukunci. Amma za mu ɗauki irin wani matakan na gaskiya don mu tabbatar da al'umma ta inganta.
A haɓaka al'umma.
Ta ƙwarai da gaske.
Da gari baki ɗaya.
Sosai kuwa.
Masha Allah.
Na'am.
Right Honorable.
Shi au ka gama, ka gama?
A, mu ci gaba, mu ci gaba.
Ka goshi?
A, mu ci gaba. Ai saboda lokacin ka nake duba.
To sannan mu kuma ɓangaren mu, ka san ɓangare na noma. Ko a baya mun yi ƙoƙari iyayi. To ina chairman na sai injinan ban ruwa wanda aka taimaka da mutane suka riƙa ban ruwa suna noman rani. Wani daga ciki har yanzu suna nan da arziki su akan wannan. To wannan ma ba za mu manta da shi ba. Kafin ma a zo a ce an yi dam ɗin, an yi wannan channel channel da ake buƙata, muna da guraren da ake samun ruwa ake noman rani. Rogo da Ƙaraye. To duka za mu ga mun inganta wannan sosai, yanda idan rani ya yi, ba lalle kawai sai da damuna mutum za ka ga matashi ya je gindin bishiya ya zauna bai da aikin yi ba. A'a, da ranin ma lokacin da ba yau ƙwarai kuwa, sai dai in yaƙi.
yana da aikin
To amma mu kuma za mu tsaya tsayin daka mu tarbiyyantar da yara. Ba da wasa muke ba wallahi. Duk mutumin da muka ɗauka muka ba, za mu ba jari. Ba kawai siyasa za mu kira mutane taro mu ce Ibrahim mun baka jari ba, Kabiru ba wannan za mu ba. Sai mun samu mun yi abin da ake cewa background check. Mun samu bayanai na mutum.
An tabbatar da cewa
an tabbatar ba shashanci zai ba. Kuma sai ubansa ya shigo, sai mai unguwa ya zo. Idan muka bashi jari, muka bashi kayan aiki, wallahi idan ya sayar, to dama next thing shine ji shi akwai yan sanda. Sai ya biya mutane kansu, domin ba an bashi je shashanci ba ne. An bashi ne ya gina kansa. Saboda haka we take it very seriously.
Ya gina kansa, sannan kuma ya gina al'ummar da suke
Ya taimaka. Saboda haka ba za mu yadda a baka kaya ka je ka sayar ba sai ka biya wallahi. To irin wannan tsarin muke so mu bi. Wannan muke so idan an zo lokacin noma, da takin da za a samu gurgurdun ko a bayar, da irin wannan injinan na ban ruwa, da iri da taki da muke so mu shigo da shi, wanda yake har yau a Najeriya ba amfani ake yi da iri ba, amfani ake da hatsi wajen shuka. Kuma duk ƙasar da ba za ta yi amfani da seeds ba, sai dai grain, to ba ta taɓa yin noma wanda zai inganta ba, zai inganta ba. Kuma duniya ba haka ake ba. Amma a nan saboda cin hanci ya yawa, ana ba guraren da suke binciken iri kuɗi su je su bincike a wato da irirrika. Sai a je a ɗebi kuɗin a cinye, sai a je kasuwa a so iri, a so abin hatsi. Wannan masara da kake gani a kawo ta a kasuwa ba iri ba ce. Wannan shinkafar da ana kawo ta ana ci a kasuwa ba iri ba ce. Wannan waken da kake gani a kasuwa ba iri ba ne, iri daban yake. Shi ake cewa seeds, daban ake shuka shi. Idan ka je ka shuka iri a eka 2, in ya baka buhu 50, idan hatsi ka shuka ba zai baka buhu 5 ba. To ya za mu ci gaba? To saboda haka dole mu sai mun tsaya tsayin daka mun tabbatar da kan cewa mutanen mu mun yi introduce ne za a fara amfani da iri. Saboda idan muka saya muka ba wane, muka ba wane ije shuka a nan. Ya ga gonar sa karama, ga kuma gonar makwacinsa ta fi ta girma. Amma ina kallo shi wannan din mai babbar gona, an zo harvesting, an zo ɗiban iri, ya ga kan cewa wannan ya ɗibi abu da yawa.
Shi ya ɗibi kaɗan.
Ya ɗibi kaɗan, da kai zai ce kai na ka samu wannan. Ba zai jira ɗan siyasa ya bashi ba, da kai zai je ya so irin.
Ba shakka.
Saboda haka wannan tsarin shi muke da shi insha Allah, kuma da yawa wanda yake kuma da gaske muke yi in Allah ba mu dama. Kuma in mun ga mutanen Rogo da Ƙaraye sun san wannan, domin abin da aka yi a baya sun tabbatar da kan cewa in an gaya musu ba za a yi ƙarya ba, ba kuma yaudarar su za a yi ba. Kuma ina tabbatar maka shine ƙashin baya da kake ji Rogo da Ƙaraye sun nace Abdullahi Sani Rogo zai samu sauran takarar, domin sun san abin da za a yi insha Allah.
Allah ya taimaka. Mai girma Honorable Abdullahi Sani Rogo, wannan ƙungiya take tattare da kai da kuma tashar talabijin da ta ɗauko take wannan tattaunawa ta musamman da kai, wato Kwankwasiyya Awareness Network KAN, wadda kuma take kan channel ɗin YouTube. Za ta so, wato ƙungiya ce da take yaɗa manufa da nagarta ta da ayyukan alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wane irin ƙwarin gwiwa da shawarwari za ka bata domin cimma wannan manufofi nata a taƙaice, wanda kuma ita ce tambayar mu da kuma da ita za mu gintse wannan hira ta musamman?
To ni abin da nake ba da shawara tun farko dai gaskiya, yadda na ji chairman Awal ya ɗan ba da bayani na history ɗinta kuma da programs ɗinta, gaskiya, sincerely speaking, I'm impressed. Absolutely impressed.
Ya burge ka da kyau.
Na gamsu da kan cewa this is a serious support group, very serious one. Musamman it looks independent. It's not waiting for anybody to bring money for it.
Gaskiya ne.
It is not waiting for anybody to give directives. Wannan ƙungiya ce wacce ta tsaye tsayin daka akan kashin kanta. Ina so ya zama to kan cewa membership ɗinku a local government da ward ya zama to ina da yawa ko mutane irin ku. Kuma ina advise ɗinku ya tafi har akwatu. Abin da sa nake so ya tafi akwatu, kamar yadda kun yi research kuma kun gane kan cewa zaɓe ma a hannun kusan a hannun agent yake.
Kun fahimci wannan? Through court cases da kuka gani inda ake zuwa ana ba da shaida. To your presence in the unit level is very important. Kuna da ana buƙatar
Wato bayanan mu a wurin zaɓe, akwatan zaɓe.
Akwatuna. Wannan nan za ku tsaya ko da agent ba nan, ku zama agent din. Yawa, saboda magana ku ta kuna amfani da ilimi, domin yawancin ku na ga alamar ba masu aikin yi ne ko masu ilimi ne, suna abin da suke kuma kansu a waye yake. Saboda haka in ma an je an sa agent da bai zama abin nan ba, irin mutanen ku in kun tura za su taimaka musu agent din ya zama to kanta sun yi abin da ake bukata. Saboda haka ni na son presence ɗinku ya zama to har akwatu, kuma very effectively. Saboda haka ni gaskiya ina buƙatar wannan. Kar ku yi overstretching ɗin kanku da tunanin fita waje ƙasa jihohi. Ku fara kafa Kano tukun sosai, abu naku yi ƙarfi. An gane mun nake nufi?
Na fahimta.
Ya zama to kowace local government an je za a ga office ɗinku, kowace mazaɓa an je za a ga office ɗinku.
Masha Allah.
Ya zama to kuna on ground. Wallahi ina son tabbatar mu ko da bayan zaɓe kuna da abin da za ku yi. Ƙungiyar na fahimce ta. To kuna da aiki na wayar da kai ta inda mutane za su me wace hanya za su bi gwamnati ta fahimce su a musu aikin da ya kamata. Sannan kuma za ku rika sanar da gwamnati, kuna feeding ɗinta da labarai da information ɗin da abin da ya kamata ta je ta yi a Tsanyawa ko a Kunci. Misali, idan tana da program za ta je ta ba da ruwa, ku kuna da bincike mai kyau kan cewa ba ruwa suke bukata ba, ba ruwa suke bukata ba. Wataƙila abin da suke bukata shine hanya. To za ku ɗora gwamnati akan wannan layi.
Ko asibiti.
Ko asibiti. To amfanin ku zai zama to gwamnati ta yi amfani da shi ta yi wa mutane abin da ke daidai, ba abin da ita gwamnati ke tunanin daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wani abubuwan nake ba da shawara kafin ku yi karfin da wataƙila za ku zama kuma sauran jihohi. Amma dai a Najeriya, a Kano, da Allah, I want your presence to be felt everywhere.
To, da izinin Allah. A madadin shi kansa mai girma Alhaji Abdullahi Sani Rogo, ɗan takarar majalisar tarayya wakiltar ƙananan hukumomin Rogo da Ƙaraye, sai wato jagoran namu Kwamar Awal Muhammad, da kuma jagoran mata ta ƙasa baki ɗaya, Madam Magdalene Eba, duka duka kuma a nan hirar tamu ta zo ƙarshe. Mai girma Honorable Abdullahi Sani Rogo, mu ne maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Bashir Anwar Fage, a madadin abokan aiki na da dukkanin jagororin wannan tafiya muke maka fatan alkhairi.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode kwarai.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko. Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta kasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.